Shege ka fasa, shege ka fasa ɗan halar sai yanka. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa a Hokum. Yau muna 24 ga watan uku shekara ta 2025. Sunana Kalthum Alimbaji Tami. ‘Yan uwa dangi Hausawa a Hokum. Na fito ne zan mayar wa Adamu Ali Kyawa martani da kakkausar murya. Saboda waɗannan 'ya'yan cire, 'ya'yan zina, 'ya'yan gaba da alfatiya irin su Adamu Ali Kyawa, hakimin Kyawa, ni 'yar Kyawa, shi kuma hakimin Kyawa. Adamu Ali Kyawa, zan faɗa maka wata magana. Da kace duk wanda i zauna a ƙasar Hausa zai zama Bahaushe. Kace kuma Bahaushe ba zai taɓa zama Bayarabe ba. Bayarabe ba zai taɓa zama ɗan Iba ba. Ɗan Iba ba zai taɓa zama Bayarabe ba. Amma a cikin ikon Ubangiji kace duk wanda izo ƙasar Hausa, in dai yana jin harshen Hausa, in dai musulmi ne, in dai yana da sunan musulmi, to ya zama Bahaushe. A nan ka tabbata cikakken kafiri. Ba mamaki saboda ƙahon saniya kuke bautawa. Ba mamaki saboda ku 'ya'yan cire ne. Ba mamaki saboda Ubangiji kuke yaƙa. Amma abin da kake bani mamaki, kana saka wani bargo, kana fitowa, kana magana ta addinin Musulunci, wanda Musulunci yana gabar ku kana yamma. Adamu Ali Kyawa, uwar uwar uwarka lokacin da ta zo ta ƙasar Hausa, ƙafar ta ko takalmi babu. Lokacin da kuka zo ƙasar Hausa a matsayin 'yanci rani kuka zo ku, ƙasƙantattu kuka zo, iyayenmu suka darajanta ku, wulaƙantattu wulaƙantattu kuka zo, iyayenmu suka girmama ku. Mayunwata kuka zo, iyayenmu suka ciyar da ku. Jahilai kuka zo, iyayenmu suka ilmantar da ku, domin a duk Afirka Hausa suke da jami'a ta uku, wacce la'antacce ɗan la'antacciya Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo ya ruguza ta, ya kashe ɗaruruwan malaman addinin Musulunci. Adamu Ali Kyawa, tabbas ka san ko kai ko ni wace ce, kuma na san ko kai wane ne, domin duk wanda ike jin muryata, muryata ike ji, amma bai san ni ba, bai san kamannina ba, bai san daga tsatsan da na fito ba. Amma kai ka san ni, ka san kamannina, ka san daga tsatsan da na fito, domin ka san ubana, ka san kakana, ka san gidanmu ya fi gidan ubanka daraja da mutunci. Saboda ku 'ya'yan cire ne, ku 'ya'yan baƙi ne, ku 'ya'yan tsinannu ne, kuma ku 'ya'yan mayu ne. Adamu Ali Kyawa, ka san ni na fi ƙarfin dangin uwarka su kama ni, domin dangin uwarka mayu ne. Saboda cece kuce ɗin da aka shayi a kotu lokacin da ka fito kace nan gaba in aka ƙara ce da wani maye dole a ɗaure shi, ka ɗauka ko lokacin sarakunan gargajiya ne za ka yi barazana. To ba kai ba, waye isa, wanda ɗan iskan ne isa ya hana idan kuka yi maita a ce ku mayu ne. Adamu Ali Kyawa, na san dangin iyayenka mayu ne, dangin uwarka mayu ne. Ka sha maita a nono, amma ni na fi ƙarfin ka kama ni, domin ni ba tsangayya ce, ka san daga babban gida na fito a cikin kyawun ma. A kyawun ma ka san sunan unguwar mu Tsangayawa, na tsangaya masu kan sababi, wannan shine kirarinmu. Ka san mun fi ƙarfin ku. Adamu Ali Kyawa, kakanninku sun gwabza da kakanninmu ba su ci riba ba. Yanzu mu ma za mu gwabza ɗin tare, ba za ku ci riba ba. Domin idan kakanninmu da kuka gwabza da su sun yi haƙuri, mu yanzu ubanku za mu ci. Adamu Ali Kyawa, ubanka zan ci, ni Kaltum Alin Baji ta, ko kuma uwarka zan ci, domin ku da uwa kuke tunƙaho, da uwa kuke alfahari, saboda ku 'ya'yan cire ne, 'ya'yan zina ne, 'ya'yan gaba da alfatiya ne. Maganar da ka faɗa, ka ce Hausa haɗe-haɗe ce. To ka faɗa min meye asalin Fulani? Meye asalin ku, Adamu Ali Kyawa? Ku fa ba ku da tushe, ba ku da asali, ba ku da ƙasa, ba ku da tarihi, ba ku da tufafi, ba ku da abinci. La'antacce ɗan la'antacciya Adamu Ali Kyawa, hatta harshen ka ka watsar da shi, ba ka magana da shi sai da harshen Hausa. Mutsiyaci, ɗan iska, ɗan iska, ka ɗauka za a yi maka shiru? Ai na ji daɗin cewar kai hakimin Kyawa ne, ni kuma 'yar Kyawa ce. Saboda 'ya'yanku 'ya'yan iska da suke social media suke ce san wace ce ba, ba a san daga inda nake ba. To don uwar ubanka ka fito, Adamu Aliyu Kyawa, hakimin Kyawa, in uwarka ta haife ka, ka fito ka faɗa al'ummar Najeriya kaf daga wanda tsatso na fito, wane ne mahaifina? Ɗan iska, Takalmin mahaifina ya fi uban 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 kakarka daraja ko a gurin Ubangiji, saboda shi tsarkakekke ne, ku kuma najasa ne, ku ƴaƴan zina ne, ku ƴaƴan cire ne, waɗanda ba ku da tushe, ba ku da asali. Na tabbata mutane in suka ji wannan maganar, waɗansu za su ce me ya faɗa ne, saboda ya kamata in ɗora muku muryar ɗan iska tsinannen albarka mutsiyaci, wanda wallahi tallahi Adamu Aliyu Kyawa, kar ka ga kai hakimin Kyawa ne, wallahi za ka bar wannan kujerar. Adamu Aliyu Kyawa, wallahi sai mun kore ku. Wallahi sai mun kore ku. Ba dan ba ka da hankali ba, kana gani ina cin uban Ɗan Fodiyo, ina la'antar Ɗan Fodiyo, ina cin uban Abdullahi Gwandu, ina la'antar Abdullahi Gwandu, ina cin uban Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo, ina la'antar Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo, ina cin uban Shetan of Sokoto wanda kuke ce wai shi sarkin musulmi, ubansa ya ci uwatar Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto. Shetan of Sokoto uwarsa ta ci ubanta, in ji ni, ni Kaltum Alin Bajitami, ni ce Hajiya Kaltume wacce kasin yar Jitami, wacce in zaka fice ka tafi gidan ubanka sai ka bi ta masallacin Jitamin dan uwar ubanka. Adamu Aliyu Kyawa, ba a kawo min wargini. Ubanka zan ci la'ada kuma ba uwar da za a yi. Ba fa uwar da za a yi. Kai Adamu Aliyu Kyawa, a hannunmu za ku fice fa. Ku duba ku ga yadda ake muku a Mali, a Burkina Faso, a Senegal. Adamu Aliyu Kyawa, haka za mu yi muku. Na san za ka yi mamaki don uwar ubanka, lokaci ya canja. Lokacin da aka ɗora ka hakimi sai ka zo za ka yi wai kai sarauta. Ubanka ya ci uwatar. Wace sarautar? Sarauta zancen tafa ya riga ya wuce. Tun lokacin Turawa, tun lokacin da Hausawa suka kashe sarkin ku na Fulani a Sokoto. Ai Hausawa ne suka filla kansa. Hausawa ne, ba Turawa ba ne. Turawa training kawai suka yi wa Hausawa, zaratan Hausawa suka kashe shi. Saboda kun ɓoye, ba kwa so a san Hausawa ne suka kore ku daga Sokoto suka kashe sarkinku. Sai kuke ce Turawa, Turawa. Al'ummar Najeriya, ba Turawa ba ne, Hausawa ne suka kashe shi, suka fatattake shi, ya gudu, suka bi suka kashe shi. Hausawa ne, ba Turawa ba ne. Yanda 'yan ƙabilar Tibi su ne suka kashe Ɗan Fodiyo, suka filla kansa, suka daddatsa namansa, suka gasa, suka bai karnuka suka ci. Aka ɓoye tarihin, ba a so kowa iji, tun ma ba mu Hausawa ba, ba a so a san irin mutuwar ƙasƙanci da wulaƙanci da Ɗan Fodiyo yi. Haka ba sa so Hausawa, ba sa so Fulani su san a'a ku kuka yaƙi waɗannan 'yan ta'addan na Sokoto kuka kashe sarkinsu. Hausawa ku ne, ku ne zarata da aka yi wa training, don haka ku ci gaba da training domin aiki zai zo. Irin aikin da kuka yi kuka kashe sarkin Fulanin Sokoto shine yanzu za a yi duk sarakunan nan gaba ɗaya na Fulani. Wallahi ko su fita ko mu kashe ku. Da gaske nake, he kun bar ƙasar Hausa. Ƙasar Hausa ba ta ubanku bace. A lokacin da in muka fito muka ce Fulani ƙasa suke nema, ƙasa suke nema, akwai ƴan uwanmu wanda kuka rikita musu ƙwaƙwalwa, kuka gigita su da addinin ƙarmatanci, da addinin fodiyanci, da addinin lakuranci, kun gigita su, ba sa iya fahimtar mu. To amma irin waɗannan maganganun naku shine ike daɗa taimaka mana ƴan uwanmu suke fahimta. Domin bayan wannan magana da ka yi, don uwar uwar uwarka Adamu Ali Kyawa hakimin Kyawa, ni kuma Kaltum Alin Baji Tami yar Kyawa, yar Kyawa kuma yar Tsangayawa, a Tsangayawar kuma sunan gidan ubana babban gida, kai ka fi kowa sani don uwar uwarka. Domin da uwarka zan zage ka, domin ku Fulani da uwa kuke ado, saboda ku shegu ne, uban ba lalle ba ne kun san shi. Tsaya in ɗora muryarka don ubanka kowa iji. Ka san abun fa ba na wasa ba ne. Dan uwarka yanzu gaba ɗaya ƴan Kyawa za su ji wannan odiyon. Da wace fuskar dan ubanka za ka kalle su? Kana tinƙaho wai kai hakimi ne, uwarka ta ci ubanta. Adamu Ali Kyawa, ni ce Kaltum Alin Bajitami, ni ce yar babban gida, ni ce batsangayya ɗin nan, wacce sai ka wuce ta ƙofar gidan ubanta kafin ka je gidan naka uban. Wacce wannan jitamin sai ka wuce ta jikin masallacinsa kafin ka je gidan naka uban. Idan wani bai san ni ba yana jin muryata, kai ka san ni, ka san kome nawa kenan, karce ta san kar da ni da kai shege ka fasa. Wallahi in ba kai sa'a ba, na rantse da Allah da Annabi, wannan tafiyar tamu tana tafiya ne kamar wutar jeji. Who knows, wataƙila kai ƙarshen ka a hannuna iki. Ba mamaki, domin korar ku zami, wanda ya fita ruwa lafiya ya ta fita, wanda bai fita ba na rantse da Allah da Annabi yadda kuka kashe sarakunan mu sai mun kashe ku. Period. Me kuka yi wa Sarki Muhammadu Makau, Sarkin Zazzau? Yana sallah a masallacin Idi kuka afka masa. Kun kasa yaƙarsa a cikin gari. Kada kuka bari ita fi sallar Idi, ana farin ciki, ana tsalle-tsalle, kuka afka mar a masallacin Idi. Allah i bashi sa'a ba ku kashe shi ba, Amma me kuka yi wa sauran Hausawa waɗanda ba ruwansu ma da sarauta, bayan Allah ne sun zo su sallah, ƙananan yara, tsofaffi, waɗanda ba su ji ba su gani ba? Gunduwa gunduwa kuka yi da su a masallacin Idi. Kuka mai da masallacin Idi abbatuwa, sai jini ne ko ta ko ina ake kwarara. Kuka ka datsewa kan Hausawa, kuna gunduwa gunduwa da su, wanda zai gudu ku harbe shi da kwari da baka. Mutanen da suka tafi sallah, banda tsinannu ku, tsinannu Adamu Ali Kyawa, hakimin Kyawa, banda kuwa ike yaƙi a masallacin Idi? La'anatalla alaikum. Me kuka yi wa Sarki Muhammad Alwali, sarkin Kano? Zuwa kuka ce masa jihadi. Wannan jihadin? Wannan jihadin dan ubanka? Wannan jihadin wai Dan Fodiyo din yayi? Uban Dan Fodiyo ya ci uwatar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba Quraishe ne, dan Bani Hashim. ‘Yan uwansa sun azabtar da shi, sun ƙaryata shi, ba irin ƙarya da ƙazafi da bisimar ba sallallahu alaihi wasallama. Kai ta kai ta kawo, sun ɗauki mahaifar dabba sun ɗora a gadon bayansa. Ka koma Suratul Alaq, zaka ga wannan abin da ya faru. Jahili da ƙiƙi, ko da yake baka yi makaranta ta Islamiyya ba, boko kai, ba mamaki in ka zo kana wannan soki burutsun, domin tantagaryar jahili ne kai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fice daga garin Makka yana kuka, yana kuka. Ya je Ta'if, suka yi kajifansa, ‘yan iska irin ku. Nan ma ya bari. Allah ya bashi ƙarfi har ya shiga Madina. Ya ƙarfi, da ya ƙarfi ita ho cikin garin Makka da rundunarsa. Mai manzan Allah ice ce min dakhal baita Abu Sufyan fa huwa amin. Waɗanda suka azabtar da shi, suka zalunce shi, suka fito suka yi tsuru-tsuru. Wannan bawan Allah da ba shi da ƙarfi suka fice mutum biyu ko uku. Yau ya taho da dubbannai, ga kuma mayaƙa a bayansa. ‘Yan Maka me suka yi? Zuwa suka yi suka tsaya suka yi tsuru-tsuru. Sun ɗauka zai ɗauki fansa. Me ya ce musu? Ce azhabu wa antum tulaqa. Bai kashe su ba, bai karɓe musu sarauta ba, bai zalunce su ba. Ce ma za ta zunnun ana fa'ilin bukum. Azhabu wa antum tulaqa. Kaji abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musu. A lokacin nan waɗanda suke riƙe da mukullin Ka'aba ba musulmi ba ne, ba sa ƙaunarsa, ba su yarda da shi ba a matsayin annabin Allah. Ɗaya daga cikin sahabbai suka karɓa ɗan mukullin daga hannunsu, tunda ba musulmi ba ne. Mukullin Ka'aba ake magana, don ubanka Adamu Ali Kyawa, don uwar uwarka, mukullin Ka'aba ake magana. Jahili da ƙiƙi balakure. Mai manzan Allah ce da wannan sahabin? Daka man tsawa yi, ya ce ridda ilaihim muftah innaha lahum, min akhadha minhum hadha al-muftah fa huwa zalim ila yawm al-qiyamah. Kaji abin da manzo ya faɗa, jahili. Ya ce kuma yar musu da ɗan mukullin nan, gadan su ne. Duk wanda ya karɓi wannan ɗan mukullin azzalimi ne har ranar tashin kiyama. Lokacin nan waɗanda ɗan mukullin Ka'aba yake hannunsu ba musulmi ba ne, saboda kafin manzo ya zo ya cire gumaka guda ɗaya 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 360 shine a zagaye da farfajiyar Ka'aba da kuma saman Ka'aba da cikinta. Da aka tsarkake, ba a karɓi ɗan mukullin daga hannun irin kafiran Quraysh. Kafirin Quraysh ne ashaddu kufran wa nifaqan, amma manzo bai karɓi ɗan mukullin ba. Da aka karɓa ma tsawa ya daka wa mutane. Radda ilaihim maftah innaha lahum, min akhadha minhum hadha al-miftah fa huwa zalim ila yawm al-qiyamah. Kaji abin da manzo ya faɗa. Wanda shegen ne i ba ku dama ku kashe sarakunan mu? Muhammad Alwali mahaddacin Qur'ani ne, shehin malami ne, sarki ne, uban jama'a ne, uban Hausawa ne, ƙasar Hausa ce, ƙasar kakanninsa ce, malayoyin shekaru da suka wuce. Shegu tsinannu, fiƙe kun fi ƙaya tsini, wanda shegen ne ce ku yaƙe shi. Zuwa kuka yi ‘ya'yan cire, ‘ya'yan zina. Adamu Ali Kyawa nake magana, hakimin Kyawa, ni kuma ‘yar Kyawa ce, a Kyawa ‘yar tsangaya, tsangaya ‘yar babban gida. Ni ce nake magana, ba wani bace, ba wani ba ne, ni ce da kaina nake cin ubanka a matsayinka na hakimin Kyawa. Dan ka sanin a'a suna ne, amma ni ce ‘yar ƙasar, kai baƙo ne, domin ba Fulatani ba shi da ƙasa ko taku ɗaya A ƙasar Hausa, ba a ƙasar Hausa ba, a Najeriya, ba a Najeriya ba, a West Africa, you have no future. Adamu Aliyu Kyawa, Muhammad Alwali ya tambayi 'yan uwanka ya ce wani irin jihadi za ku yi? Ina mahaddacin Ƙur'ani. Ya ga take-takenku al'ummar Hausa kuke so ku kashe. Dan kar a kashe Hausawa ya haƙura ma da sarautar ifice ya tafi birin-birin. Ba sarautar kuke so ba, akan Hausawa suna tafiya suna kai masa cappa suna gaishe shi saboda sarki ne mai adalci. Me kuka yi? Tsakar dare bacci kai ɗaya kuka afka birin-birin kuka same shi yana bacci. Da yake ku ba kwa yaƙi gaba da gaba, yaƙi ne na matsorata. Ai Bahaushe baya yaƙi irin wannan, yaƙi ake na gaba da gaba. In ku jarumai ne, yaƙi za ku yi na gaba da gaba don uwar uwarka Adamu Aliyu Kyawa. Me ya faru? Yana bacci suka afka mar, suka ɗauki masu suka yi kacaccakawa a cikin jikinsa, namansa mai tsarki sai da idaddage ƙashinsa i fito da rai, yana jin wannan raɗaɗin da ciwon, yana cikin mamaki. Mene muku? Kuka sa takobi kuka filla kansa. Wannan kuke zancen jihadi? Uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar, uwar ɗan Fodiyo ta ci ubanta. Wani irin jihadi kuke magana? Ku ce ku ‘yan ta'adda ne. Abinda Uqba bin Nafa ya yi a cikin Afirka zuwansa na farko, wanda kuke ƙarya kuke ce kakanku ne, wanda kuma ba kakanku ba ne, ku gypsy ne. Ka rubuta a wayar ka gypsy ne, ba ku da asali, ba ku da tushe, ku ba Larabawa ba ne. Kun ce uwarku Jabba Mango, kun ce uwarku Baturiya ce 'yar Italiya, kun ce ubanku Balarabe ne. To me isa kuma ku sunanku Fulani? Me isa ba kwa Larabci? Me isa ba kwa Italiyanci? Shegu, ku 'ya'yan cire ne. Ana kiran ku da Turanci gypsy, ana kiran ku da Larabci Gajar ko Nawar, ana kiran ku da Hausa Fulani. Ku Fulani ne, haka muke kiran ku da Hausa. Ana kiran ku da harshen Hausa, ku Fulani ne, ko kuma Fullo. Fullo ake kiran ku, la'antattu ake kiran ku, tsinannu ake kiran ku, mazinata ake kiran ku, ƴaƴan cire ake kiran ku. Wannan shine sunan ku. Adamu Aliyu Kyawa, ba ka da ƙasa ko taku ɗaya a duniya. Haka Allah yake. Allah ya la'ance ku, amma kun bijire. Kun ce a'a, sai wanda Allah ya ɗaga darajarsu, ya ɗaga mutuncinsu, ya ba su ƙasa, ya ba su tarihi, ya ba su al'ada, ya ba su mutunci da daraja a idan al'umma. So kuke karɓe wannan darajar da mutuncin, ba za ku iya karɓa ba. Adamu Aliyu Kyawa, ka ce kowa zai iya zama Bahaushe. Kenan fito na fito kake da Ubangiji. Ka ji abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ilan lita'arafu. Uwar ubanka Adamu Aliyu Kyawa, hakimin Kyawa, ni ma 'yar Kyawun ce. Dan ubanka ka fito ka faɗa al'umma wannan ayar aina zaka sa ta. Kaga ba da Kaltun Allin Bajita mu kake faɗa ba. Domin duk maganganun da kake saboda ni ne, kuma ni na fi ƙarfinka. Kana ganin ni 'yar Kyawa ce, kai hakimin Kyawa, za ka yi magana ne shiru. Ubanka zan ci dama irin ku nake so in ci uba la'ada waje, kuma ba uwar da za a yi Adamu Aliyu Kyawa. Ba abin da za a yi in ci ubanka. Yau kwana na 6 da barin Kyawa, ba uwar da za a yi. Ba kuna cewa bana nan bana nan ba, ai kafi kowa sani idan ina Najeriya in bana Najeriya. Dan uwar ubanka, idan wa'an sun ce wai bana ƙasa, ai kai ka san ina ƙasar in bana ƙasar. Na fi ƙarfin ɓuya. Ba ka ga abin da yake faruwa a Kyawa ɗin tsakanin shekaran jiya da jiya? Ai akan ina ƙasar ne, ai akan ina nan ɗin ne. Dan ubanka ka je ka tambaya me yake faruwa, me alin baji ta mu take yanzu a Kyawa. Dan uwar uwarka, abin da ba za ka iya bane shine ni nake yi. Dan ubanka, na fi ƙarfin ɓuya. Yau in tsaya za mu da ni da kai a Kyawa, takalmina ya fi ka daraja, saboda na fi ka sanin darajar 'yan Kyawa, na fi ka sanin mutuncin 'yan Kyawan, na fi tausayawa 'yan Kyawan irin masifa da bala'i da suke ciki, waɗanda gwamnatin Buhari isa su. Allah ya tsine muku Fulani, Allah ya la'ance ku Fulani, Allah ya ƙasƙanta ku Fulani, Allah ya wulaƙanta ku Fulani fiye da ƙasƙanci da wulaƙancin da kuke ciki. Zan ɗora maganar ka kowa iji, domin kowa isan me isa nake cin ubanka. Adamu Aliyu Kyawa, ka san kuma ba abin da za a yi in banda kai mahaukaci ne. Wannan yarinyar da ka san tarbiyyarta, ba wanda yake ƙara da ni. Idan ana sa waɗanda suke da ladabi da biyayya a Kyawa, za a sa ni. Idan ana son mutanen da ba sa son tashin hankali a Kyawa, za a sa ni. Idan ana son mutumin da isan darajar manya a Kyawa, za a sa ni. Amma yau ni ce jagora a cin uban ɗan Fodiyo.
Ka san tura ce ta kai bango. Wannan kunnen ka ga gangan jikin bai zo ba. In Allah ibada nisan kwana, wannan tafiyar tamu sauri take, ni kaina tafiyar saurin da take tana ban mamaki. Ban zata abin zai je haka ba. To ba a sani ba ko ni ce a hannuna Adamu Ali Kyawa za a yi ɗaya ko biyu, ko in kore ka, ko a ɗaura ƙafarka a gabana akan jaki ana dukanka, ko kuma ma in gama da kai yanda kuka gama da sarakunanmu. Ai haka duniyar take, sukuretal qadar, abinda Bafulatani wai zai yi a gaban Bahaushe. Larabawa sun yi gaskiya suka ce idza akaramtal karima malaktahu wa idza akaramtal la'ima tamarrada. Yan uwana Hausawa, wannan shine Adamu Ali Kyawa. Ku kalli hotonsa, ban haɗa shi da kowa ba don kowa isan shi, domin ba don albarkacin wannan maganar da zan a kansa ba wani ma ba zai san shi ba, domin a kyawan ma ba komai ba ne. Wannan kuka ga ɗan iska ne, wanda kuka ga tsinannen albarka ne, wanda kuka ga in kana neman mai ƙabilanci, miƙiyin Hausawa, miƙiyin Hausawa, in ka samu wannan shi ka shafa fatiya ka tashi. Duk wani wanda yake ƙiyayyar Bahaushe, wannan da kuke gani yana cikin asharan awa'il, yana cikin 10 daga cikin waɗanda suke ƙin Hausawa a duniya. Wannan miƙiyin Hausawa ne. Ko kun san a lokacin da aka naɗa shi, a lokacin nan akwai Hausawa su ne masu unguwanni a unguwanninsu a cikin garin Kyawa, duk sai da cire su ya ɗauko Fulani. Wallahi wanda aka ɗauko aka saka a unguwarmu ko karatu da rubutu bai iya ba. Jahili ne, jahili ne. A lokacin da wannan Adamu Aliyu Kyawa, Adamu Aliyu Kyawa, mataimakin gwamna Rimi, dan ubanka Adamu Aliyu Kyawa, ka je ka tambaya, baya gaida ubana sai ya cire takalmi kuma sai ya durƙusa. Da kuke cewa ba ku san ubana ba, ubana ya fi ƙarfin ɓuya. Anya dan uwar ubanku, jikar Ali Cida dan Shehu, dan jikar Ali Cida dan Baushe, shehin malami, za ku ce ba ku san shi ba? Wanda kuka kashe shi a yaƙin da aka yi a Hadeja, dan uwar ubanku. Na fi ƙarfin ɓuya Adamu Ali Kyawa. Ni ƴar mayaƙa ce, jikar mayaƙa ce, na gada. Sardauna ya kashe ƙanin uwata, uwa ɗaya uba ɗaya. Ku kuka kashe uban kakana Ali Cida a yaƙin da aka yi na Hadeja. Adamu Ali Kyawa, ku ne kuka kashe min kwazan ɗina Tijjani Ibrahim Gaya. Dan uwar ubanka, wa'annan uku tabansa zai fice daga zuciyata. Ha? Wa isa wa Tijjani poison a abinci ya kashe shi? Ku ne, ku ne kuna baƙin ciki ya ci sanata akan Bahaushe ne. Tsinannin albarka, ko da yake in kun ga mutane kyawawa irin mu sai ku ce ai suna da jinin Fulani. Yo ai kai kafi kowa in muna da jinin Fulani, in ba mu da jinin Fulani. Domin na ga wani da ya ga hotonsa ana cewa ai ba Fulatani ne, ai na haɗu da Fulatanci. Ha? Ba mu da jinin Fulani. Mu Hausawa ne. Yau a ce ina da jinin Fulani sai na yanka kaina na zubar da jinin, gwara in mutu da a ce ina da jinin Fulani. Ubanka ya ci uwatar. Ko da yake kana ganin ko mun fi ku kyau, mun fi ku haske, yasa kuke ɗauka. Ubanka ya ci uwatar, Adamu Ali Kyawa. Na ce ubanka ya ci uwatar, in ji ni Kaltum Alin Bajitani. Ubanka zan ci. Ka kiyaye ni na kiyaye ka. Idan na ƙara ji ka fito ka yi magana akan Hausa, wallahi fiye da wannan sai ne maka. Na ɗauki hotonka kai kai kaɗai na sa don in ci ubanka in more, in ci uwarka in more, ba kuma uwar da za a yi. Kuma in zo Kyawa na wuce ta gabanka, ba abin da za ka iya. Ai tsangayawar kenan, ai yar malantar kenan, ba abin da ba a yi. In malantar ta kama a yi ta, kai ka sani tun ina da ɗan jan sauna, in aka rubuta min allo yau, gobe zan wanke shi. Ai ruwa yana maganin dauɗa. Adamu Ali Kyawa, wannan fa da kake jin murya ba tsangayya ce. A lokacin da kura in aka binne matattu a Kyawa take zuwa ta balle kabarin ta ci, hatta kabarurrukan 'yan tsanga kura ba ta iya ci. Sau ɗaya ta ci, manya aka fito aka yi al'ada, aka ce muddin kwa kura ta ci ba tsangaye za kuma ta tsaya, yaran ne za su kashe ta. Me ifaru da ta zo ta yaro ne aka rufe, ta zo da ta tona bata kasa, da kasa ci ta yi. A nan aka same ta a jikin kabarin. Kura ce fa, gagawar ɗan batsangaye, amma ta kasa ci. Sai da safe ɗin ku aka zo kamar yadda alkawari aka yi, yara ne suka kashe wannan kurar. Daga nan in aka binne batsangaye a Kyawa dai ba dai kura ta ci ba. Ni fa jikar wa'annan ci. Kai, ko yanzu fa ruwa yana maganin dauɗa.
Sai dai in ban rikice ba, sai dai in ban gigice ba. Ka je ka tambaya, duk wata bara da malam ike da ita tana gurin Kaltum Alin Bajitami. Ba abin da ba zan iya ba, domin ubana ba abin da ba zai iya ba, haka kakana ba abin da bai ba. Ni ma ina nan akan hanya. Kar ku ɗauka mace ce ba za ku iya bugawa da ni ba. Na fito daga babban gida, na fito daga tsatsan Ali, na fito daga tsatsan Cida, na fito daga tsatsan Baushe. Ba abin da za ku yi da ni. Na fi ƙarfin ku. Nan gani nan bari, dukiyar uban wani sai kallo. In ci ubanku, in ƙarshen ku kuma in sha Allah a hannuna ike, kuma za ku yi mamaki. Ɗaukar fansa ce, ɗaukar fansan sarakunanmu, ɗaukar fansan malamanmu, ɗaukar fansan kakanninmu, ɗaukar fansan iyayenmu, ɗaukar fansan ƴaƴayenmu da kuka yi binnewa da rai. Adamu Ali Kyawa, kakanninka sun binne Hausawa da rai, sun yanka, sun ƙona, sun rataye a jikin katanga, sun shafe da ƙasa. Ba azabar da ku yi wa ƙabilar Hausa ba. Kuna tsammanin abin zai ci gaba da haka har ranar tashin kiyama? A'a, ai duk abin da yake da farko yake da ƙarshe. Abin da ibaka tausayi wata ran zai baka tsoro, abin da ibaka tsoro wata ran zai baka tausayi. Adamu Ali Kyawa, ɓata lokacin ka kake yi, bakin alƙalami ya bushe. Kar ku ɗauka wai yau Hausawan yau su ne na jiya. Na ga yadda kake a Kyawa, kana ta ebo Fulani, kana bebewa Kyawa da ita. Duka ina makin ɗinsu. Wallahi duk ba Fulatanin da izo cikin Kyawa, na rantse da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana bani labarinsa, ana faɗa min gidan, ana min wani sa'in hoton gidan ma a turo mini. Duk abin da kuke ina sane da shi. Kun tsaga, an tsaga har rafin guri, yanzu an mai da ita gidaje, kuma Fulani ne. Kuna tsammanin za mu shiru? Yanda suka shigo haka za su fice. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Adamu Ali Kyawa, sai mun kore ku daga ƙasar Hausa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Adamu Ali Kyawa, sai mun kore ku ku Fulani daga ƙasar Hausa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da ubangijin gizagizai, na rantse da ubangijin gizagizai, na rantse da ubangijin gizagizai, na rantse da doguwa, na rantse da doguwa, na rantse da doguwa. Wallahi tallahi na rantse da ubangijin Annabi Musa da Isa da Ibrahim da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai mun kore ku daga ƙasar Hausa. Ku rubuta ku aji wannan muryar, ka san daga inda ta fito. Duk wanda zai ji wannan muryar ba wanda isan ne sosai da sosai kamar kai, saboda ka san tsatsan da na fito, ka kusan ba a wargi a wannan gurin, ba a wargi. Tsayan ɗora muryar ka kowa iji.
To a 'yan kwanan nan mukan ta jin maganganu iri-iri waɗanda suka shafi abubuwa guda biyu. Na farko, cewar wato duk Najeriya babu gwamna Bahaushe, da sai sauran kabilu, ko da arewa ko da garuruwan ma da ko kuma ce jihohin da suke na Hausawa ne. Sai kuma masu ƙoƙarin cewar Fulani sun zo sun yi wa Hausawa mulkin mallaka, suna yi musu danniya sun
Ba mulkin mallaka suka yi ba, sun ci amana. Domin Fulani sun zo ƙasƙantattu, Hausawa sun darajanta su, sun zo wulaƙantattu, Hausawa sun taimaka musu, sun zo jahilai, Hausawa sun ilmantar da su. Gyara maganarka, ko daga body language ɗinka daga gani kai kanka ka san kai kanka ƙarya kake. Hausawa ba haka suke faɗa ba. Fulani sun zo sun ci amana, sun yi betray, ku betrayer ne, ba mayaƙa ba ne.
Kawo musu tajdidi, wato an kawo jihadi. To duk irin waɗannan
An kawo dai ta'addanci. Ta'addanci kuka kawo, ba jihadi kuka kawo ba.
Abubuwa suna damun mutane da yawa. Shine nake so na amsa tambayar wai shi wane ne ma Bahaushe ne? Shin wane ne Bahaushe? Wato kabilar Hausa tana da wani matsayi na musamman, kuma tana da bambanci sosai da yarurrukan duniya ma gaba ɗaya. Domin ga misali, yana da wahala Bahaushe ya iya zama Inyamuri, yana da wahala Inyamuri ya iya zama Bayarabe, ko Bayarabe ya zama Inyamuri. Amma abu ne mai sauƙi duk wata kabila, duk wani ɗan wata kabila ya iya zama Bahaushe.
To kaga anan ka yi fito na fito da Ubangiji. Domin Allah ya ce, ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
Wannan ayar za ka canja a cikin Alƙur'ani mai tsarki, sai ka zo kai ƙarye-ƙaryenka, la'antacce, tsinannen albarka, ɗan zina, ɗan cire, ɗan gaba da alfatiya. Ba ka da tushe, ba ka da asali. Kai ba za ka iya zama Bahaushe ba. Kai ba Fulatani ne. Haka Allah ya halicce ku ƙasƙantattu, haka Allah ya halicce ku wulaƙantattu, haka Allah ya halicce ku tsinannun albarka. Duk inda kuka je ana korar ku. Ku ga abin da ake muku a Mali, ku ga abin da ake muku a Burkina Faso, ku ga abin da ake muku a Ghana. Cika turloli ake korar ku. Haka za mu yi muku Adamu Aliyu Kyawa. A wannan lokacin wannan maganar in an ce ka yi ba za ka yi ba, wallahi tallahi kaga wannan 'ya'yan naka tsinannun albarka, la'antattun albarka, abin da kake tsammani wannan 'ya'yan naka ba dai su ji ba, ba dai su yi ba dan ubanka.
Abubuwa kawai da ake buƙata wanda ba Bahaushe bai zama Bahaushe shine na farko ya riƙa jin Hausa kamar yadda ake cewa kamar jakin Kano.
To ai kai jakin Kano ma ya fi ka daraja. Ko fatan jakin Kano ya fi uwarka daraja. Ko fatan jakin Kano ya fi ubanka daraja.
Na biyu ya zama musulmi ne. Na uku ya zama wato sunansa na musulmi ne. Na huɗu ya zama ya rungumi al'adar Hausawa kacokan ɗinta. Na biyar kuma a ce yana zaune cikinsu.
To na farko ka ce ya zama musulmi. To ai ƙasar Hausa ba musulmi ne suka kafa ta ba. Domin ƙasar take da shekaru malayoyi. Addinin musulunci kuma kwata-kwata tarihinsa shekara 1400, shekara 1446. To ta ƙaƙa kuma wanda suka kafa ƙasa ba musulmi ba, a ce in musulmi izo kuma ya zama Bahaushe. A'a, ai ƙasar Hausa ba ta musulmi ba ce, kuma wanda suka kafa ba sunan musulunci gare su ba, kuma ma wanne ne sunan musulunci? A tarihi jahili musulunci ba shi da suna. Mu duba mu gani, Amina ita ce mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba sunan musulunci ba ne, sunan larabci ne, domin Amina tana cikin kafiran Quraysh, kafira ce. Halima ita ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Halima har ta koma ga Ubangiji ba ta yarda da manzon Allah a matsayin annabin Allah ba, amma tana son sa a matsayin wanda ta shayar da shi. Kafira ce, a kafirci ta mutu. Gani? Khadija bintu Khuwailid, awwal imra'a dakhalat al-islam. Khadija ba sunan musulunci ba ne, sunan kafiran Quraysh ne, da ta shiga musulunci bata canja sunanta ba. Ali ba sunan musulunci ba ne, tun kafin musulunci izo aka haifi Ali. Ya shiga musulunci bai canja sunansa ba. Umar ba sunan musulunci ba ne, domin Umar yana cikin ɗaya daga wanda yake zai je ya kashe ma manzo sallallahu alaihi wasallama kafin ya shiga musulunci. Da ya shiga musulunci bai canja sunansa ba. Uthman ba sunan musulunci ba ne, domin Uthman yana ɗaya daga cikin bai shiga musulunci ba ma sai da aka yi mar gori sannan ya shiga musulunci. Wa'annan duka ba musulmi ba ne. Kafiran Quraysh ne, kafirai ne na Quraysh, ashaddu kufran wa nifaqan, suka shiga musulunci ba su canja sunansu ba. To da kai ba dan jahili ba ne, daƙiƙi. Hatta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ce dan wani ya shiga musulunci ya canja sunansa ba, domin a musulunci babu suna. Ka ji manzan Allah abin da ice mana, ku kyautata zaɓen sunan nakin ƴaƴayenku, domin suna yana da tasiri akan yaro. Kai jahili ne, ai na faɗa maka. Ya dai in faɗa ɓaro-ɓaro, ni ƴar malamai ce, kai kuma ɗan jahilai. Ni na gaji ilimi, kai kuma ka gaji ta'addanci, ka gaji roƙo, ka gaji ka je ka durƙusa a gaban wani abaka. Sarakunan Fulani a jikinmu kuke ci, a jikinmu kuke sha, ba ku da komai. Duk abin da kuka samu dukiyar Hausawa ce, kuka danna Hausawa ɗin, kuke bishasha da ita, kuka bar Bahaushe da gugar takalmi da yankan farci. To lokaci ya zo, mai guri ya zo, mai tabarma dole ya naɗe. Agola fa ba ta rabon gado, komai nisan jifa zai dawo ƙar. Wannan lokaci ne na juyin juya hali, komai sai ya koma gurinsa. Tsaya na koma in ji abin da kake faɗa.
Abubuwa guda biyar, kowane ne shi, kai koma jinsinsa daban yake da na Hausawa. Sai muna da ƙwararru ga misali.
Da kyau. Kai ma da kanka ce ko ma jinsinsa daban ike da na Hausawa. Kaga kenan abu biyu ne kake so ka haɗe ya zama ɗaya. Kamar yadda kuke Allah ya tsine uwarka, Allah ya la'anci uwarka, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya la'anci uwarka, Allah ya tsine wa uwarka. Adamu Ali Kyawa, hakimin Kyawa, ni kuma 'yar Kyawa, 'yar Kyawa, 'yar tsanga, 'yar tsanga, 'yar babban gida. Kaga duk wanda ma ike kame kame 'yan Najeriya ce, ba a san ta ba, ba a san asalinta ba, ka san ubana, ka san kakana, ka san komai nawa dan uwar ubanka. Takalmin ubana ya fi duka dangin ku daraja ko a gurin Ubangiji, domin shi shehin malami ne, mutum ne mai daraja, mai mutunci, wanda duk wanda ya kama sunan sai dai a ce Allah ya ji rai, mutumin arziki ne. Daga tsatsan arziki na fito, kai kuwa daga tsatsan maita ka fito. Dangin uwarka mayu ne, dangin uwarka mayu ne. Adamu Aliyu, sau nawa ana kai dangin uwarka kotu sun kama mutane? Ni yar Kyawa ce, kai ɗan Kyawa ne, karce ta san kar da ni da kai. Ka kiyaye faɗan yan gida ne, he in ci ubanka la'ada waje, ba kuma uwar da za a yi Adamu Aliyu Kyawa. Ni haɗe haɗen da kake cewa.
Da amma daga kan iyaye ɗabi'un Hausa, ya koyi Hausa yadda al'adu. Wanda ya zo ɗan arewa ne shi, ba Bahaushe ba, sai a kai shi Tudun Wada. Ina ka zama Bahaushe kuma. So waɗannan mutanen, irin tambayar da za a yi musu shine, shin waɗannan maganganu da suke yi, ƙaunar jama'a dan kai ya zama Bahaushe ko ya zama Musulmi, sai a tura shi Sabon Gari. Sai kuma kafa Tudun Wada, duk wanda ya zo ɗan arewa ne shi, ba Bahaushe ba, sai a kai shi Tudun Wada. A kun ga cikin ikon Allah, yanzu zai je Tudun Wadar Zaria ko Tudun Wadar Kano ko ta Gusau ko ta wani gari dai ya ce 'yan Tudun Wada ba Hausawa ba ne? Sun riga sun zama Hausawa.
Kadangare ko ya shekara 1000 a ruwa ba zai zama ɗan kada ba. Abinda nake so ku Fulani ku yi, ku fito ku ƙaryata ayar Alƙur'ani mai tsarki kamar yadda kuke bautar kabarin ɗan Fodiyo, kuke zina, kuke luwaɗi duk ran Alhamis a kasuwar Hubbare. Ko kuma 'ya'yan Hausawa, na sha faɗa muku na ce Fulani ƙasa suke nema, Fulani ƙasa suke nema, Fulani ƙasa suke nema. Yau ga gaskiya ta fito a gurin hakimin Kyawa wanda ya san ni na san shi. Yau faɗa ne na 'yan Kyawa. 'Yan social media, na san za ku yi mamaki. Wannan shine Adamu Ali Kyawa, wannan shine hakimin Kyawa, wannan kuma da take kuke jin muryarta, ga hotona nan a sama, ni ce Kaltum Alimba Jitami. Jitami ɗin ƙanin ubana ne, Allah bai ba shi haihuwa ba, sai nake amfani da sunansa. Sunansa na addinin Musulunci shine Muhammad Jitami. Jitami ɗin sufa ce domin jibgege ne, ƙarfan mutum ne kyakkyawa. Social media, ai ba mu san inda take ba, ai 'yar Sudan ce, ai 'yar Mali ce, ai 'yar Burkina Faso ce. To ga tsinannen albarka shine wannan hakimin Kyawa. Ku je gurinsa ku bashi wannan odiyan. Dan uwar uwarsa Adamu Ali Kyawa, an kawo maka wannan odiyan, ka fito ka faɗi waye mahaifina. Period. Kai kanka sa ka san takalminsa ya fi duka dangin ku daraja. Kai kaskantacce ne, ni ko mai daraja ce. Kai wulaƙantacce ne, ni ko mai mutunci ce. Kai baka da asali, ni kuma ina da asali. Kai baka da ƙasa, ni kuma ina da ƙasa. Kai baka da al'ada, ni kuma ina da al'ada. Kai baka da tufafi, ni kuma ina da tufafi. Kai baka da kirki, ni kuma ina da kirki. Duk inda Bahaushe ije ana darajanta shi, ana mutunta shi. Duk inda Bafulatani ije ana ƙasƙanta shi, ana tozarta shi, ana korarsa kamar kare. Adamu Ali Kyawa, ka koma tarihin Andalus shekara 817 cap aka yi ana ganawa 'yan Spain azaba da sunan addinin Musulunci. Yau suna ina? Babu su. Kwanan nan na dawo daga Spain, na je ni hutu as usual, ka san ai ina fita hutu ina dawowa. Adamu Ali Kyawa, yau babu kowa a Spain, an kore su. Haka za mu yi muku a ƙasar Hausa. Ka koma tarihin Zinjibar. Yau ba kowa a Zinjibar. Haka za mu yi muku a ƙasar Hausa. Ka koma tarihin daular Turkiya wacce ta mamaye ƙasar Turai da ƙasashen Larabawa da Asia. Yau babu su. Haka za ku zama tarihi a ƙasar Hausa, domin ku ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne, ba ku da tushe, ba ku da asali. Zan ƙarasa jin maganar ka sai in ɗora maka wani ɗanka ya faɗa maka cewar me ya ƙarshen ku a Afirka gaba ɗaya. Wannan kunnen ka ga gangan jikin bai zo ba. Ni dama da nake nema wanda daga cikin ku fito a yi ta manya-manya ta ƙare, kowa isan wace ce ni. Ai dama kun ɓoye a samu wani tsinan nan i fito ice wannan fa 'yar gidan malam wane ce take wannan abun.
'Yar gado ce, 'yar nagada ce, kun yi shiru. To ni yanzu ka bani dama.
Kuma Hausa sun ɗauke su Hausa, su ma sun ɗauki kansu Hausawa.
Ba ma taɓa ɗaukar wanda ba Bahaushe ba Bahaushe, domin ba ma fito na fito da Ubangiji. Ba ma ƙalubalantar Ubangiji.
In ka je kana maganar ma usulan Tudun Wada ba ta Hausa ba ce, sai ku faɗa. Kawai dai magana ce ta tarihi, shi yasa muke kawo wannan. Wato abin nufi dai, Hausa yana da wahala ka ce wane shine Bahaushe.
A'a, wannan Allah za ka faɗawa, domin Allah ɗin ne ice ya halicce mu ƙabilu daban-daban. Hausa ƙabila ce mai daraja, mai mutunci. Idza akaramta karima malaktahu wa idza akaramta la'ima tamarrada. Kai la'antacce ne, kai tsinanne ne, kai wulaƙantacce ne, kuma haka zaka ƙare. Kana magana ka duba ka ga body language ɗinka, kai kanka ka san ƙarya kake, kai kanka a tsorace kake, ka san zan fito in ci ubanka, amma baka taɓa tsammani zan maka wannan odiyon ba. Kuma audio zan yaɗa shi, kuma za a ɗora a shafuffuka na. Yawwa, ka bi shafuffuka na don ubanka. Na sa yara su ka bin shafuffukan ka su ji abin da za su faɗa in ka ci ubanka in ka yi ba daidai ba, in sa ka a saiti.
Saboda ganda-ganda ce, kuma da ka samu waɗancan abubuwa guda biyar da na faɗa, shikenan ka zama.
Hausa ka ce ganda-ganda ce, to ba damuwa. Tunda dai har akwai Hausar kuma ganda-gande, to za mu koma mu ji kuma meye tarihin Fulani, meye asalin Fulani. Tunda yanzu ka yadda ka san akwai ƙasar Hausa, akwai Bahaushe, har ma kana so duk wanda izo ƙasar Hausa in musulmi ne yana da sunan musulmi ya zama Bahaushe. To zan koma gurin Gumi, wanda an fi sanin Gumi, kai ba dan ni ba, ba wanda ma zai san ka. Ni ce na fito da kai, ni ce zan ɗora hotonka kowa isan ka, ba dan haka ba har ka mutu ba mai sanin ka, domin kai ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce, ɗan iska, ɗan bariki.
Bahaushe. Kuma so waɗannan mutanen irin tambayar da za a yi musu shine, shin waɗannan maganganu da suke yi, ƙaunar Hausawa ce ta sa suke yin waɗannan maganganu?
Ƙwarai da gaske, ba mutane ba ce ne ka Hajiya Kaltime, kamar yadda kuke kira na a Kyawa. Na'am, ƙaunar Hausawa ce, kuma ubanku za mu ci. Ubanku za mu ci.
Ko kuma kawai sun haddasa husuma ne?
Eh, hasumar ma ai sai an yi, tunda muka kore ku ba ku fita ba, kashe ku za mu.
Ko kuma shi Bahaushen ne yake kokawa cewar gwamnonin mu duka ba Hausawa ba ne?
Kwarai da gaske, kuma za ku gani in zaɓe mai zuwa izo. Yanzu akwai shugaban ƙasa ba Fulatani, akwai mataimaki ba Fulatani, akwai hafsan hafsoshi ba Fulatani, akwai IG ba Fulatani, akwai minista na man fetur ko kwa na kuɗi ba Fulatani, ko gwamnan banki ba Fulatani, babu. Mun ɗauko cin ubanku, yanda aka yi muku a Mali haka za mu yi muku. Shekaru 4 da ya wuce duk abin da ike Mali a hannunku ike, yau ba kwana. To haka za mu yi muku.
Ai ba ji Bahaushen yana koka ba. Ko kuma
A an ji mana, in baka ji ba uwaka, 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 ka ji ni yanzu? Uwaka Adamu Ali Kyawa. Ka ji ni yanzu? Za mu fatattake ku, Hausawan da suke shiru. Dama ce ba su samu ba. Yanzu ba shi da muka samu dama. Muna cin ubanku kuma ba abin da za a yi, kuma in zo Kyawa in wuce da dallaliyar mota ta wanda mai gida kwanan nan ya fito min da ita, ba kuma uwar da za ka yi. Bare ka ji haushi, ba lokacin kurkukun ku ba ne, bare ka ce a kama na a rufe. Na wuce ba uwar da za a yi kuma.
Ne yake koka cewar ina ma dai ba a zo an yi mana tajdidi an ƙara ƙarfafa mana musulunci ba, ina ma mun ci gaba da zama cikin maguzancin mu.
To ai maguzanci ya fi ku domin a yanzu abin da ake a kabarin ɗan Fodiyo, a yi zina, a yi luwaɗi da yaran mutane a kabarin ɗan Fodiyo, maguzanci ya fi shi kyau. Tunda maguzawa ba sa ƙarya, ba sa sata, ba sa zina, ba sa cin amana, in sun alkawari ba sa karyawa. Addinin musulunci a gurin maguzawan Hausawa ya karɓi kyakkyawar rayuwa, domin da a Makka in aka haifi ɗa mace binne ta ake da rai, inda Bahaushe a wannan lokacin Bahaushiya sarauniya ce. Zancen ku mana maguzanci fa wai mu ji tsoro ko mu ji kunya ya wuce, yanzu alfahari muke da shi. Domin kai dai ka san daga tsatson da na fito, ka san kafin a yi min aure, a yanzu haka ka tsaya a gabana sai in karantar da kai addinin musulunci. Da ana gada, da na gaje shi. To shi ilimi ba a gada sai dai in ka nema. To da na nema na samu.
Bahaushe yana kukan wannan ne? Ko kuma
Ubanka, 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 uwaka, uwaka, uwaka. Yanzu ka san ana kuka?
Su gwamnonin da ake cewa ba Hausawa ba ne, su ne aka ga a fili suna nuna.
Ai ba sai sun nuna a fili ba, a aikace. ‘Ya'ya nawa aka ɗiba a Jigawa aka tura su waje suka yi karatu?
Lokacin Sule Lamido da lokacin Badaru Abubakar. ‘Ya'ya nawa ne? Za ka kawo min ‘ya'yan Hausawa guda 10 don uwaka? Adamu Ali Kyawa, hakimin Kyawa, ni ‘yar Kyawa, uwaka ta ci ubanta. Kawo min ‘ya'yan Hausawa guda 10 da aka kai ƙasashen waje suka yi karatu. Sai in kawo maka guda 1000. Waɗansu ma ba ‘yan Jigawa ba ne, Fulani aka ebo su. Don ubanka ‘yan leman, garin ‘yan leman, duka Fulanin Mali ne an ɗauko an ajiye su. Sai mun kore ku. Da ‘yar Kyawa fa kake magana, kai kuma hakimin Kyawa, uwaka.
To kamar bambanci tsakanin kabilarsu da kuma Hausawa.
Ƙwarai da gaske, kai ma ka ce tsakanin ƙabilarsu da kuma Hausa, kai ma ka tabbatar cewar ba Hausawa ba ne. Da bakin ka yanzu ka tabbatar ba Hausawa ba ne, ka ce tsakanin ƙabilarsu da Hausawa, kai ma ka san ba Hausawa ba ne.
Ko kuma ƙarshe, ko kuma a su waɗannan masu irin waɗannan maganganun, ko dai sayan su aka yi ne aka biya su a matsayin 'yan kore ko karen farautar waɗanda suke so su haddasa husuma tsakanin Hausawa da Fulani. Mi tunani?
Da kyau, tunda ka ce tsakanin Hausawa da Fulani, kaga Bahaushe daban, ba Fulatani daban, ba husuma ake muke so mu haddasa ba, korar ku muke so mu. A zancen kwangila, Adamu Ali Kyawa, kai dai ka san ni, kai dai ka san a yanzu haka inda ana sai da bayi aka ɗaga ka zan iya sayan ka na kuma 'yan taka. Ka san na fi ƙarfin ni a ɗauke ni kwangila. Kai ɗin nan kai ba ka da abin da nake da shi. Ba fa amma bi ni'imata rabbaka fa haddith. Wallahi tallahi a yanzu a ce wai ana ɗaga bayi, duk 'yan gidanku in aka ɗaga zan saye su. Zan iya sayan su, ina da kuɗin zan iya sayan su in kuma 'yan taku. In kowa bai san ni ba kai ka san ni. Faɗa ne na 'yan gida. 'Ya'yan Hausawa, wannan faɗa ne na ɗan gida, wannan hakimi ne na Kyawa, ni kuma 'yar Kyawa ce, ina cin ubansa. Wannan da kuka ga inda lokacin bayi ne aka ɗaga shi, zan iya sayan sa in 'yanta shi saboda shekaru sun cin mar. Ka game da 'yan tsangayawa, na tsangaya masu kan sababi, ba faɗa da 'yan tsangayawa ba, taron dangi. Wannan ita ce Kaltum Allin Bajitami, wacce ba ta faɗa da Bahaushe. Adamu Ali Kyawa, idan odiyon nan ya same ka, ka yi shiri. Wallahi, tallahi, duk ran da ka kama sunan Hausa hina ci uwarka. Na yi wannan magana ne ran 24 ko 24 ga watan uku shekara ta 2025, kuma sunana Hajiya Kaltimi, haka suke ce min a Kyawa, kuma sunana na social media shine Kaltum Alimba Jitami. Alimba ɗin sunan Hausa ne, Jitamin kuma sunan ƙanin mahaifina ne, kamar yadda na faɗa muku Allah bai ba shi haihuwa ba, to shi yasa nake so in amfani da sunansa, sunansa na gaskiya Muhammad, ko kuma sunansa na addini, ko kuma sunansa na Larabci, domin babu sunan addinin Musulunci. Adamu, na tabbata baka taɓa tsammanin 'yan tsangayawa 'yar babban gida za ta yi wannan ba. Tura ce ta kai bango. Wannan kunnen ka ga gangan jikin bai zo ba.
Shegen ɗa. Sannan abu na gaba da ke nuna ba 'yan sa kai ba ne, yanzu zan tambaye ku kunan da tare da ni. Wace hanya nan dai Northern Nigeria nan ne banditry ya yi kamari ko? Da yake yanzu ya watsu ko ina ma, amma dai nan a asali ne. To wace hanya kun ka sai 'yan sa kai sun tare suna satan mutane? Wace hanya? 'Yan sa kai ba Fulanin daji ba, 'yan sa kai. Wace hanya ta wani gari kun ka sai 'yan sa kai sun tare suna kama mutane? Eh? Babu. Suwa an ka sani da taron hanya suna kama mutane? Fulani. To cikin maganar sun ka ce sai mun hana ma Bello ya ba yawo Najeriya. Ni ce to shi ya nuna ba 'yan sa kai ba ne. Don 'yan sa kai ba su hana ma kowa yawo ba, su ke hana yawo? Fulani don suka taron hanya, su ne barayi, su ne bandits, su ne kidnappers, su ne armed robbers, su ne murderers, su ne rapers, su kama mata su yi raping ɗin mata, duk su ne. Wai ba Fulatani adda wannan kirarin. Kai, Fulanci ya yi ƙasa.
Adamu Ali Kyawa, kaji? Kaga ba ku taɓa zama Fulani ba, ba ku taɓa zama Hausawa ba. Fulani ku ne duk wannan abin da ya tsara. Ku ƙasƙantattu ne, ku wulaƙantattu ne, mu ko masu daraja ne. Ku tsinannun albarka ne. Ku Allah ya la'ance ku. Allah ya la'ance ku. Zancen addinin Musulunci, kun ji abin da kuke bauta.
Yadda kuka tawassuli da Shehu, Haka Abu Jahal yaka tawassuli da Lata da Uzza da Hubal da Manata. Don haka in Abu Jahal suna da Lata da Uzza da Manata, kuma kuna da abin da ya tsaya matsayin Lata da Uzza da Manata. Kaburran nan na Shehu da Abdullahi da Muhammadu Bello da kuke bauta ma, daidai suke da abin da mushrikan farko suke bauta ma. Da Lata da Uzza da ɗaya ne. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu da wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza, uwarsu ɗai ubansu ɗai. Eh, akwai mai bambanta ya ke mu zauna ya bambanta mana. Ya ka bambanci duk gudana. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu mushriki ne. Wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza mushriki ne. Kuma hukuncin su guda. In baka yadda baka zo a yi karatu da kai.
Wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da nake so ka fahimta. Ni ina so in je gurin Gumi in faɗan me asalin ku. Gumi, me asalin Fulani?
Fulani ba san asalin su ba.
Adamu Ali ka je ka nemi asalin ku. Kaji, kai fa ba ma fa a Najeriya ba, ba a ƙasar Hausa ba, ga ɗan ku ɗan Fulani zai faɗa muku me ƙarshen ku a Afirka gaba ɗaya.
Fulani people have no future in West Africa. Everyone knows this, but nobody wants to speak about it, so I will. Fulani people and other nomadic people of the Savannah Belt are not originally from West Africa. They are bullied, belittled, and humiliated locally by West African people who consider them as invaders. Therefore, Fulani people and other Semitic nomadic people face a two-front battle against white supremacy and also against black supremacy. In the cosmos, everything returns back to its original state, particularly now during the last days. Thus, over time, inshallah, we have to remigrate back to North Africa. Is it going to be Morocco or Libya or all the way to Canaan? I don't know. We have to go back north. We can use desert technology that they use in Saudi Arabia and UAE and Qatar to make some part of the Sahara Desert green again so that cattle can live there. This would be a great opportunity for the Arabs to make money and also benefit from the oil in the Sahara Desert, greatly also benefiting other nomads like Fulani, Tuareg, Tubu, Bagara, Shua, and others. But guys, we have to return back north. It's destiny, in my opinion.
Adamu Ali, ka ji ko? Dole sai kun koma inda kuka fito. Dan Fodiyo ɗin da kake faɗa, ka ji wannan Bafulatani ɗan uwanka wa karantar da shi.
Karatu ba. Shehu Usmanu a wajen Gobirawa ya yi karatu, amma daga baya suka zama abokan fadansa. To, ka duba yadda ya kafa daula da littafi a hannunsa. Na taɓa ganin wani littafi, wai an ce Shehu Usmanu ya je ya taɓa zuwa Makka ya sadu da Ibn Taymiyyah. To wannan ƙarya ne na ƙarshe, babban ƙarya. Shehu Usmanu bai taɓa tafiyan abin da ya kai mil 100 ba. Ƙarya ne fatan-fatan.
Ta, ɗan Fodiyo ko aikin haji bai taɓa zuwa ba. Ko aikin haji bai taɓa zuwa ba. Ka ce kuma kowa zai iya zama Bahaushe. Zan je gurin malami wanda ya fi ka ilimi. Albani Zaria, a ƙasar Hausa kake, kana jin Hausa kaman jakin Kano. A ƙasar Hausa aka haife ka, baka jin Fulatanci. Ka zama Bahaushe?
Koya ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe bane. Bafulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe.
Adamu Aliyu Kyawu, ka ji ko? Daga bakin shehin malami Albani Zaria. Adamu Aliyu Kyawa, tsaya ka ji abin da Albani Zaria zai faɗa maka.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Wannan ina so i zama izina a kanka, Adamu Aliyu Kyawa. Al'adar ku daban, al'adar mu daban. Tun kafin zuwan Musulunci, Bahaushe bai yadda ya zina ba. Amma ku Fulani al'adar ku zina ce, kwa ji abin da ake haifar ku, ‘'ya'yan cire ne, ‘'ya'yan zina.
To bari nan mu tafi kabila Fulani.
Da kyau.
Bihillacen kai yanzu bai dace kai zaka ce mana a koma al'adun gargajiya kai. Idan kuma bihilla ce wa in zai yi aure wa kwalli ne zai sa. Ya kalli matar ta bi shi sai ta yi aihuwa ɗaya biyu ba a ɗaura auren haka ne za a ci gaba cire ne fasala shi. Yanzu.
To wannan cire ne sana'ar ku, Adamu Aliyu, kai ɗan zina ne. Tsaya ka ji, ku ba 'yan Najeriya ba ne. Yaro, faɗa wa ɗan uwanka.
This is my statement. Fulani people, you don't know yourself. You are ignorant of who you are and you are ignorant of your history, which is why you do the wrong thing at the wrong time. You are not from Nigeria. Why are you creating problems with Nigerian people? You are not from Ghana. You are not from Cameroon.
Adamu Ali Kyawa, kaji? To ka kiyaye faɗa da Allin Bajitami. Yarinyan nan, doguwan nan, siririyan nan, faran nan, ita ce take magana. Domin duk wanda zai ji ni, duk wanda yake jin magana ta, kai kai kaɗai ne tunda na fara gwagwarmayar nan yau shekara 8 na ji daɗin tattaunawa da kai, domin faɗa ne na 'yan gida. Kai hakimin Kyawa, ni kuma batsangayya. Adamu Ali Kyawa, da ni da kai shege kafasa. In kai ɗan halal ne a cikin uwarka da ubanka, ka daɗa fitowa ka kama sunan Hausa, ka ga yadda za a ci ubanka la'ada waje, kuma fa ba abin da za a yi domin korar ku zami.